A ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya halicci kowa da komai, sa'annan kuma da salati akan manzo sallallahu alaihi wasallam, mun shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, haka nan kuma mun shaida annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzonsa ne. Hutubar mu tana jawo hankalinmu game da nisantar abubuwan da Allah maɗaukakin sarki ya haramta mana da kuma tsayuwa da aikata abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta mana. Ya ku bayin Allah, ku nisanci dukkan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta. Hakanan duk abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya haramta ya zama wajibi akan mu nisance shi. Duk yadda muke jin daɗin wannan abin da yake sabon Allah, wajibi ne mu ƙaurace masa. Saboda me? Allah maɗaukakin sarki ba zai taɓa haramtawa bayinsa wani abu ba, sai abin da zai cutar da su ko ma a nan duniya ko kuma zai cutar da su a lahirarsu. Haka nan Allah maɗaukakin sarki ba zai halatta wa bayinsa wani abu ko ya wajabta musu ba, face abin da yake amfani a gare su a duniyansu da lahirarsu. Sa'an nan ya ku ‘yan uwa, mu san cewa lallai abubuwan da Allah maɗaukakin sarki ya haramta, illolinsu suna da ɗumbin yawa a ban ƙasa, sa'an nan kuma ƙarshensu yana da muni. Duk abin da yake da illoli a tare da ɗan adam a rayuwarsa, sa'an nan kuma ƙarshensa yana da muni, to wajibi ne ɗan adam ya ƙaurace wannan abun ko mai daɗinsa. Sa'an nan kuma nau'uka na sabon Allah suna nan daban-daban. Da zaran ɗan adam ya kasance yana aikata sabon Allah, to yana daga cikin illolin za a wayi gari ya daina ganin wannan sabon Allah tamkar sabon Allah ne. To da zaran zuciyar ɗan adam ya daina ganin sabon Allah a matsayin sabon Allah ne, to wannan zuciyan ya halaka. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu. Idan muka duba a yau, yana daga cikin abubuwa da muka jarabtu da su a yau, sa'annan kuwa wa'annan abubuwa manya-manya ne na manya-manyan sabon Allah ne, amma kuma sun koma sun zame ruwan dare a gare mu. Daga cikinsu akwai zina. Zina ta koma ta zama abun ado ga maza da mata. Mutane an daina ganin hakan zama sabon Allah ne. Hakanan shakuɗuwa tsakankanin maza da mata a bukukuwa, a tarurruka, a wurare daban-daban, an daina ganin wannan ma wani nau'i ne na sabon Allah. Sashi na mutane suna kallon al'auran sashi, sashi na mutane suna jin daɗin maganan sashi tsakanin maza da mata, amma kuma sanin kowa ne hakan haramun ne, haramun ne a addinin musulunci. Yana ɗauke da sakamako, mummunan sakamako ga duk mutumin da yake aikatawa. Amma kuma sai gashi abun mamaki, mun koma ba ma ganin waɗannan nau'uka na sabon Allah a matsayin sabon Allah ne. Duk wanda ya halatta hakan, duk wanda ya halatta yin haka, wannan mutumin ya kafirce wa addinin musulunci. Allah tsare mu. Saboda a cikin Alƙur'ani Allah maɗaukakin sarki ya umarci maza, ya ce ya manzo sallallahu alaihi wasallam, ka gaya wa mazaje su kukkulle idanunsu su daina kallon abin da Allah maɗaukakin sarki ya haramta musu.
Sa'an nan kuma su tsare farjojinsu daga aikata aiki na saɓon Allah. Allah bai tsaya nan ba, ya koma ya ce, ka gaya wa mata kuma, ka gaya wa mata waɗanda suka yi imani, su ma su kukkulle idanunsu ga barin kallon mazajen da ba nasu ba, ba muharramansu ba, sa'an nan kuma su tsare farjojinsu su ma. Don haka, abubuwan da suke gabatar da zina, abubuwan da suke jawo zina, Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta mana kusantarsu. To ina ga aikata ita zinar karan kanta? Kusantar zina, duk mutumin da ya kusanci zina kaɗai ya aikata laifi. To idan ya aikata zinar, ya aikata laifuka guda biyu manya-manya. Laifi na ɗaya na kusancin zina, laifi na biyu na yin wannan zinar. Allah tsare mu. Shi yasa a cikin Alƙur'ani Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, kada ku kusanci zina. Kada ku kusanci zina. Ita zina aiki ne wanda yake na alfasha, aiki ne na ƙazanta, aiki ne wanda yake abun ƙyama. Sa'an nan kuma hakan mummunan tafarki ne. Duk wanda ya bi tafarkin yin zina, wannan mutumin ya bi mummunan tafarki. Tafarkin da yake akwai halaka a wannan tafarkin. Allah ya tsare mu. Manzo sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ambaci abubuwan da suke kusantar da zina ma a matsayin sunansa shi ma zina ne. A hadisin da Abu Hurairah ya rawaito wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya rubuta wa kowane ɗan adam kasonsa na zina. Ba makawa sai ya aikata wannan kaso. Amma idanu, zinan idanu shine kallo. Idan mutum ya tsaya yana kallon wanda take ba muharramiyarsa ba, ba matarsa ba, yana kallon ta kallo na sha'awa, to a wannan lokacin idanunsa suna yin zina. Kunnuwa kuma zinansu sauraron maganar wanda take ba muharramiya ba, sa'an nan kuma ba matar aure ba. Harshe kuma zinarsa magana da ita, hannaye kuma zinansu taɓa ta. An gane ko? Ƙafafu kuma zinansu takawa su je inda take. Annabi ya ce, shi kuma zuciya yakan rinƙa buri yana sha'awa. To amma dukkan waɗannan abubuwan, shi farji shi yakan gaskata tabbatuwar wannan zinar ko kuma ya ƙaryata. Saboda wa'ancan gaɓɓan su ne waɗanda suke kusantar da bawa zuwa ga zina ta hanyar kallo, saboda kallo shine matakin farko da yake kusantar da ɗan adam zuwa ga dukkan wani sabon Allah. Duk abin da ɗan adam bai gani ba, ba zai taɓa kwaɗayinsa ba. Daga nan kuma magana da sauran gaɓɓan jiki su rinka aiki. Amma dukkan hakan, idan Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare farji bai aikata ba, to da sauƙi. Allah ya sa mu gane, Allah kuma ya tsare mu. Da haka idan muka duba a cikin wannan hadisi, muka koma muka kalli rayuwarmu a yau, za mu fahimci cewa a sai wa'annan nau'uka na zina gaba ɗaya mun halatta su a yau. An gane ko? Mun halatta wa'annan nau'uka gaba ɗaya ta hanyar wato ba ma ganin hakan haramun ne. Sa'an nan kuma hukuma kuma ta yadda maka kai a matsayinka na ɗan ƙasa ka aikata dukkan waɗannan ababe. Hukuma ita ba ta da matsala game da kai akan wannan.
Don haka mu ma mun halatta, hukuma kuma ta halatta. Wannan shine bala'in da muka faɗa a yau. Wa'annan abubuwa gaba ɗaya idan muka duba, wato shi gaban zamani ya ƙara ƙarfafa mana aikata wa'annan nau'uka na sabon Allah. Shi gaban zamani ya ƙara taka rawa a cikin sauƙaƙa mana aikata wa'annan ayyuka na sabon Allah. Saboda kafin a samu irin wannan shi gaban, abubuwan suna da ɗan sauƙi. Amma wa'annan shi gaba da muka samu ta hanyar akwatin talabijin da kwamfutoci da jaridu da wayoyin da muke riƙewa ya sa saɓon Allah ya ƙara yawaita, ya ƙara wanzuwa. Za ka ga mutane da yawa suna bayyana tsiraicinsu a cikin waɗannan kafafe na ci gaban zamani. Mutane da yawa suna kallon abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta kallonsa a cikin waɗannan kafafe. Kada su manta da cewa Allah Maɗaukakin sarki ce, lalle ji da gani da zuciya dukkan waɗannan gaban abun tambaya ne a wurin Allah ranar gobe ƙiyama. Abin da ka ɓuya ka gani kai kaɗai, Allah Maɗaukakin sarki zai tambaye ka. Abin da ka saurara Allah zai tambaye ka. Mutum yakan kulle kansa, ya ɓoye kansa, bai tsoron Allah, ya rinƙa kallon abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta. Allah Maɗaukakin sarki ce, ya san idanu masu ha'intar mai su. Idanunka da suke ha'intar ka, Allah Maɗaukakin sarki ce yana sane da waɗannan idanun. Sa'annan kuma Allah ya san abin da zukata suka kulla. Kun san akwai idanu masu ha'intar masu su. Za ka ga wani mutumin yana zaune da jama'a, ya saba kalle-kalle, amma a lokacin da yake tare da jama'a bai so a ga yana kallo, don haka sai ya rinƙa satan kallo, ta yadda waɗanda suke tare da shi ba sa iya gane cewa wannan mutumin yana kallo. Allah Maɗaukakin sarki ce yana sane da waɗannan idanu, kuma Allah zai saka musu akan abin da suka aikata. Don shi Allah Maɗaukakin sarki ya haramta aikin alfasha wanda yake a bayyane, haka nan kuma ya haramta aikin alfasha ma wanda yake a ɓoye. Shi wannan haramcin kuma ya game na kowane zamani, ba a ce zamanin da gwamnatoci suka halatta muku ya halatta ba. A'a, a kowane zamani Allah ya haramta, a kowace ƙasa kuma Allah ya haramta, ya haramta a Najeriya, ya haramta a Saudiya, ya haramta a Amerika, a duk wata ƙasa inda ka je Allah yana nan kuma ya haramta waɗannan nau'uka na samun Allah gaba ɗaya. A duk wani lungu da saƙo na duniya Allah Maɗaukakin sarki ya haramta, ta kowace fuska kuma Allah ya haramta. Don haka abin da Allah ya haramta maka kallonsa, ka kalle shi a jarida ma ka yi sabon Allah, ka kalle shi a TV ma ka yi sabon Allah, ka kalle shi a cikin waya ma ka yi sabon Allah, ka kalle shi a cikin kwamfutar ka ma ka aikata sabon Allah. Ina fata an gane. Wa'annan ababe gaba ɗayansu a yau idan ka duba ba yadda za a yi ka kaushe wa kallon abin da yake haramun a ciki. Ko wane ne kai, ko ka so ko ka ƙi. Ina fata an gane. Idan ba ka son ka kalla sai ka rabu da su.
Amma su ne kuma yau a kansu ake ɓatar da manya-manyan kuɗaɗe don a sayo su a zo a ajiye. A ta kallo, maza su kalla, mata su kalla, manya su kalla, ƙanana su kalla. Ba komai ake koya wa mutane a ciki ba in ba aiki na rashin kunya da fasikanci da sabon Allah ba. Allah Maɗaukakin sarki ce ka gaya wa muminai, ka gaya musu Allah Maɗaukakin sarki ya haramta aiki na alfasha wanda yake a bayyane da wanda yake a ɓoye, da aiki dukkan wani na sabon Allah da kuma zalunci. Hakanan Allah Maɗaukakin sarki ya haramta ku faɗa abin da yake baku da ilimi a kai. Abu Sa'id al-Khudri ya rawaito mana daga manzo sallallahu alaihi wasallam, annabi yake gaya wa sahabbansa, ya ce na hana ku zama akan tituna. Sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam suka ce a ya manzon Allah, ai dole ne mu zauna akan tituna. Kun san zamanin su babu rediyo, babu TV, babu waya, ba inda ake haɗuwa a ji abin da ke faruwa a cikin ƙasa ko abubuwan da ke faruwa a duniya, sai dai idan aka haɗu a majalis kan tituna. Za a ji a anguwa kaza abu kaza ya faru, wane ya aikata abu kaza, wance ta yi abu kaza. Suna tattauna abubuwan da ke faruwa a yankunansu. Suka ce manzon Allah, ai nan muke haɗuwa mu ji abubuwan da ke faruwa a cikin ƙasashenmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to ban hana ku ba, amma idan za ku rinƙa zama a wa'annan wuraren zaman, to ku ba titi kuma haƙƙinsa. Suka ce ya manzon Allah, titi ma na da haƙƙi ne, menene haƙƙin titi? Annabi ce titi na da haƙƙoƙi guda biyar. Abu na farko, idan kuka zauna akan titi, banda kalle-kalle, ku kukkulle idanunku ga ganin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hana. Banda zama akan titi, duk wanda ta gitto ana ta zura mata kallo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan an keta hurumin titi. Sa'an nan kuma ku kame ayyuka na sabon Allah. An gane ko? A kame daga ayyuka na sabon Allah. Idan ka ga wani yana zaluntar wani, yana daga cikin haƙƙi na titi, dole ne ka taimaka wannan da ake zalunta, ka kuɓutar da shi ga zalunci mai zalunci. Abu na uku, mayar da sallama. Idan kuna zama akan titi, duk wanda ya zo ya muku sallama, to ku maida masa da sallama. Abu na huɗu, idan kuna zama ku rinƙa umarni da kyawawan ayyuka, sa'an nan kuma ku rinƙa hani daga aikata munanan ayyuka. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wa'annan su ne haƙoƙi na titi. Duk wanda yake iya kiyaye wa'annan haƙoƙi, to yana iya zama akan titi. Ina fata an gane. Idan muka duba a zamanukan da suka gabata, sabon Allah ba ko ina da ina ake samun sabon Allah ba. Sai ka ba da lokacinka, ka niƙa gari, ka tashi ka bar daga anguwanku ka je wata anguwa inda ake sabon Allah, ko kuma ka bar garinku ka je wani gari inda ake sabon Allah, sa'an nan ka samu ganin sabon Allah ko kuma aikata sabon Allah. An gane ko? Amma a yau wa'annan abubuwan da muka lissafa gaba ɗaya ana iya tattara su a cikin wani kati wanda duk girmansa bai kai girman farce na yatsan ɗan adam ba. An tattara su gaba ɗaya, an jumlace su, nau'uka na sabon Allah waɗanda suke sabon yayi da tsohon yayi gaba ɗaya a tattara su a ta kallo a cikin waya ko a cikin talabijin. Wannan yana daga cikin ci gaban da muka samu, wanda muke alfahari da shi, muke tinƙawo, muna ɓata lokutanmu, muna ɓata dukiyoyinmu akan ƙarin samun ci gaba na iri waɗannan abubuwa na ci gaban zamani, waɗanda idan ka duba gaba ɗayansu ci gaba da wanda yake alaƙa da dajjalanci.
Ya ku ‘yan uwa masu girma, wa'annan musibu da bala'o'i da nau'uka na saɓon Allah daban-daban da muke aikatawa, so suke jawo mana tace-tacen hankula da cututtuka da matsi na tattalin arziki, hauhawan farashin abubuwa a kasuwanni waɗanda muke ta fama da su a yanzu. Kashe-kashen da muke ta fama da su a ƙasashenmu ba komai yake jawo mana su ba sai ayyuka na saɓon Allah da muke aikatawa ba ƙaƙƙautawa. Kuma ‘yan uwa, wallahi azim, babu ranar ɗaukewan waɗannan bala'o'i da musibu har sai ran da muka daina. Kuma babu wani wanda za ku zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa ko gwamna wanda zai kawar muku da waɗannan abubuwan, wane shi? To ta ya zai kawar? Ku kuka jawo kayanku, a kullum kuma muna ƙara jawowa, ya isa ya tare mana wa'annan bala'o'i daga sama? To daina wa'annan ayyukan sabon Allah kaɗai zai iya fitar da mu daga cikin wa'annan matsaloli. Amma abin mamaki, mu ɗin mun kasa fahimtar haka. Kullum muna aikata abin da zai jawo mana bala'i, amma kuma sai muna kallon wani ɓangare. Mun ƙi yadda da laifukanmu bare ma mu daina su. Da ma mun yadda cewa muna aikata laifuka, to kun ga za mu iya fahimtar cewa waɗannan laifukan su suka jawo mana, don haka yanzu mu daina mana, amma mun ƙi yadda. Sa'an nan kuma da muka ƙi yadda sai muka rinƙa bi shashi faɗin mutane, a rinƙa cewa wai talauci ne ke damun mutane, rashin aikin yi ne ke damun matasa, kaza da kaza ke damun matasa. Muna ganin saɓon Allah, yaushe za ka bar saɓon Allah ka danganta abubuwan da ke faruwa da cewa wai talauci ne? Babu wani zamanin da ba a taɓa samun talaka ba, ba a taɓa samun mai kuɗi ba. Babu wata ƙasa wanda ba a samu akwai ma'aikata ba, akwai waɗanda ko ba ma'aikata ba. To ya aka yi waɗansu guraren ba a samu waɗannan matsaloli? Ya aka yi waɗansu zamunnukan ba a samu irin waɗannan matsalolin ba? Ba su da talakawa ne su? Me yasa talaucin bai sa su irin wannan masifa ba? Amma kowa ya san akwai zamunnukan da aka samu ba a sabon Allah kamar yadda mu muke sabon Allah a yau. Akwai zamunukan da aka samu babu waɗansu nau'uka na sabon Allah kamar yadda akwai su a yau. Sanin kowa ne wannan. To a sai wannan ita ce cutar. Maganinta kuma shine kawai a dai a kame wannan sabon Allah. Wa'annan masu yaudaran mutane da cewa talauci kuma su daina dan Allah. Idan ba su sani ba, su ce ba su sani ba. Ina fata an gane. Dan idan 'yan jarida suka ajiye su a gaba, menene ke faruwa sai su rinka cewa ai kaza da kaza ne. Idan baka sani ba ka ce baka sani ba. Kawai aje a tambayi waɗanda suka sani. Da haka duk wanda ma bai sani ba ya san cewa sabon Allah ne yake kawo bala'o'i da musibu a cikin duniyar yau da na gobe. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu gane. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Wa'annan nau'uka na sabon Allah muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon ƙaurace musu. Ayyuka na da'a kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon aiwata su. Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a nan ƙasar da sauran ƙasashen musulmai gaba ɗaya. Marasa lafiya mu waɗanda suke gidaje da asibitoci muna musu addu'a Allah subhanahu wata'ala ya ba su lafiya. Mu kuma Allah ya ƙara mana lafiya. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah subhanahu wata'ala ya ji su da rahama. Mu kuma Allah ya sa mu shiga da imani. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم اجعلنا من عبادك المخلصين واجعلنا من عبادك المخبتين واجعلنا من عبادك المتوكلين.
واجعلنا من عبادك الصابرين، واجعلنا من عبادك الشاكرين، واجعلنا من عبادك الصائمين، واجعلنا من عبادك الذاكرين، واجعلنا من عبادك المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.